To, masu tambayan nisabin zakka da sadaki da sauransu, a watan Sha'aban ɗin nan da ya wuce duka 25 da gare shi, an yi wanda ya shafi na kun san zakka duk abun kala biyu ne, akwai zinare, akwai azurfa. A ce in kuɗinka sun kai dirhami 200 sun isa zakka, in kuma zinare ne dinare 20. Kun ga dinare shi ya fi tsada har yanzu, kuma dinare shi ke ta sama, ke ta sama, shi ko dirhami ƙasa ƙasa yake. In aure za a yi, aka ce ko dai rubu dinare na dinare, kwata ta dinare ɗaya, ko kuma dirhami 3. To duk masana suna ƙoƙari su kirke su gane. To a watan Sha'aban ɗin nan 25, abin da aka ƙiyasta na zakka na zinare, ɓangaren zinare, in zakka ce sai kana da 18,420,000, 18,420,420 in ka bi lissafin zinare. In kuma sadaki ne na aure, in na zinare za ka bi, mafi ƙaranci wanda in aka ɗaura aure bai kai haka ba bai yi ba, shine 230,000 da naira 250 a zinare. Rubu dinarin kenan, 230,000 da naira 250. An ji ko? Sadaki kenan, wanda kuma sadakin nan shine diyar da za a yanke hannu in an sace shi, shine nisabin da za a iya yanke ma ɓarawo hannu in yayi satar da ta kai haka. To sai kuma diya fa in an kashe kai, to wannan fa ya kusa biliyan 1, naira miliyan 921, miliyan 921, biliyan 1 ba miliyan 79 kenan, kusan biliyan 1 diya a dinare kenan. An fahimta ko? To wannan shine in mutum yana tambayar rubu dinarin, ga yanan 230,000 da naira 250. Sannan kuma amma in a wajen dinare ne, wanda shine azurfa, shi bai da tsada, zaka ji abin yayi ƙasa ƙwarai. Idan wajen dirhami, sadaki a dirhamance, dirhami 3, duk dirhami ɗaya yana kamawa kusan 10,000, bai ƙarasa 12 ba, ya ma yi ƙasa akan bara, don bara muna cewa 36,000 da ɗan wani abu. To bana a sadaki in dirhami 3 ne, 35,000 da naira 88 a dirhami kenan azurfa. Ƙarancin sadaki wanda in aka ɗaura aure bai kai haka ba bai yi ba, shine dubu tama Tama dubu tama tana da security, 35,000 da naira 88.
30.
85,000 da 35,000 da naira 88. Sannan kuma in ka zo wajen zakka, in dai za ka bi maganar dirhami ne, dirhami 200 wanda ke isa zakka a azurfa, in kuɗinka suka kai 2,339,000, 2,339,000 da naira 202, to ya isa zakka. Kaga in aka sako nan, ai da yawan mutane za su yi zakka ko? Da yawan mutane za su yi zakka in an sako wajen azurfa miliyan 2. Yanzu miliyan 2 kan aiko wani mabaracin ba na da miliyan 2. 2,339,000 da naira 202. An gane ko? To shine abin da zai kama na zakka. To sai kuma wanda ya zama na diya in an kashe kai, wanda can ya kusa biliyan 1, nan kuma miliyan 140, miliyan 140 da 352,000 da naira 120 shine diya ta kisan kai na kuskure a azurfa.
To sai mutum ya ɗauki wanda yake so. Ko? Kun ji ma'aurata? Dan dai yanzu na aure aka fi tambaya, wai da sadaki, sadaki. Saboda sadakinmu, abin da yasa ake ta wahalar tambayar ƙarancin sadaki a al'ummarmu, an kambama al'ada ne aka kaskanta shari'a. Ko gane ba? An kambama al'ada, an kaskanta a shari'a. Ita shari'a ba ta san komai a aure ba sai sadaki. Da kamata ya ce kai sadaki miliyan 1. Lehe kuma wannan abin da ka samu duk kai ma matarka mana. Ba shi kenan ba? Miliyan 1 kawai, to za ka zo ka biya, kai ta tambayar sadakin ka biya 100,000, 200,000, 300, kuma ka je ka yo lefen miliyan 1 ko? Ba ma wani in yana da wadata ba he lefen miliyan 3 ba. Amma ya zo ana ta tambaya wai sadakin nan nawa ne, a ce kaza, a ce a ɗan rage dai. Wanda kuma ita shari'a ba ta san wancan lehen ba ruwanta da shi. Wa duk wani abu a ruwanta da shi, ta ce ai sadaki, ai wali, a ansa, a ba da, a ansa, ai shaida, shikenan aure ya ɗauru. To sadakin da shi ya kamata a kambama. Wannan kuma suturu da za ka yi lefe, ai kanka za ka yi ma, matarka za ka yi ma. Abin da ka ɗan samu kai mata ta tare gidanka, in ta zo gidanka, in ma kantin kwari za ka kawo mata, ka kawo mata ta ta sawa mana. Ba kai za a yi makwalliya ba. Wannan ko sadaki haƙƙinta ne a bata. Kamata in ka ɗan bata miliyan 1n nan, ta ɗan samu ɗan wani abu ta aje, yace ta sana'ar ta kai kana hidimarka. Ko ba haka ba? To amma mu al'adar ta danna shari'a, shi yasa kullum muke shan wahala. Wai nawa ne ƙalla sadaki? Aƙalla sadaki nawa ne? Har ma a riƙa faɗi ana neman ragi. Amma kuma ga wani abu can wanda ba ruwan shari'a da shi, zaka je kai ta fafutuka, matashi sai shekara yana haɗa lefe. Ya samo ya sawo ya aje, ya samo ya sawo ya aje, maimakon a ce sadakin yake ƙoƙarin biya. To tunda dai haka Allah ya yi mu, haka muke tafiya, to kun dai ji yadda shari'a take, kun ji kuma yadda al'ada take. Allah ya mana muwafaka.
Amin.
Eh, yadda ake yin ba laifi ba ne, tunda dai za a yi sadakin, kuma a yi ƙoƙari kada a yi shi ya kasa mana shari'a ɗin. Shi maganar ƙarancin sadaki yana da maganganu da yawa, amma yawan shi bai da iyaka, amma ƙarancin shi na da iyaka, kada a kasa haka. Yawa, gurin ma wasu malaman bai ƙarancin ma bai da iyaka saboda wani hadisi sahihi.